Ya amfani da ita shi wai yana mamaki, this is a storm in a teacup. Eh? Hadari ya ruru a cikin kofin shayi. Ka gani? Sai daga baya da ya ji wuta ta ta wuta tukuna. Olu Adebanjo shine lokacin mataimakin shi mai cewa sai an rage mana ƙarfin. To ina jin shi nashi aka rage. Mu Allah ya sa muka sa aka ba mu. Amma ana nan ana ta gurgura, ana ta gurgura, ana ta gurgura. Shine abin da ya kamu da ake ciki, ba daɗi, ba daɗi.
Ana yawan faɗar yadda alaƙarka ta kasance da marigayi Mamman Shata. Cewa alaƙa ta yi tsami kafin Allah ya mashi cikawa. Me ya haɗa ku da har alaƙar nan ta yi tsami tsakaninka da marigayi Mamman Shata?
Gidan rediyon. Gidan rediyon da muke magana shi ya haɗa mu da shi, kuma shi ya raba mu.
To.
Kuma wana na dama. In yau Allah zai dawo da Shata duniya, ni kuma ya sake mai da ni kan wannan kujerar. Ba abin da Allah bai iya ba. Ba so nake yi ba. Wallahi ba ni sha'awan koma. Dama can ban nema ba. Amma da Allah zai yi wani juyi a ce yau an dawo da ni ina kan waccan kujera, shi kuma Shata a dawo mai da ransa. A gane ko? To abin da ya yi muka yi, abin da muka yi da shi, in ta kama a sake yi sai a yi, ba ni da nadama. Shata mutumina ne. Na rantse da Allah, babu wani mawaƙi ko wani makaɗi a duk Najeriya wanda nake so a raina irin Shata. Muna Birnin Kudu sakandare kamar yadda na gaya maka. Duk Asabar ɗin duniya ƙarfe 9 na dare ana sa waƙar Shata sai ya yi minti 30. Babu da wani fitaccen mawaƙi a wannan lokacin ko wani makaɗi wanda ya kama ƙafar shi. Ga kaɗe-kaɗen shi da waƙe-waƙen shi kuma da yawa an ɗauka. To, akwai wani abokina ɗan gata ne, mutumin Birniwa. Alhaji Haruna Birniwa ake ce mashi, yana nan da ran shi yanzu, Allah ya mai gafara, ajin mu ɗaya. Shi ɗan gata ne saboda gata baban shi ya sayo mai rediyo yana zuwa da ita nan makaranta a secondary school ɗin. Ran Asabar sai in je in roƙe shi arziki, sai in ce ko ya buɗe mu ji Kaduna ko ya ban aro in tafi waje ɗaya in buɗe. Tun 9:30 sai tun 9 kai har 9:30 in an gama sai in kashe sai in dawo mai da kayan shi. Irin tsananin ƙaunar da nake wa Shata kenan. A lokacin nan idan mun gama secondary school, waɗanda suka gama akwai gurare da ake ɗaukar su aiki ba wata wahala. Wasu banki, wasu gidan ƙuli-ƙuli, wasu masaƙa, wasu marina, wasu wane ne wane ne. Abin da ake biyan su in sun je banki ko kuma in sun je masaƙa ko gidan ƙuli-ƙuli kamar Mandridis misali, fan 17 ne da 10 a wata, wanda ba ƙananan kuɗi ba ne, naira 35 kenan. Kuɗi ne masu kauri masu tsoka, haka ake biyan 'yan sakandare. To ni nake cewa idan na gama in Shata zai ɗauka mai anshi a naira fan 10 zan mai. Na rantse da Allah da annabin shi. Ban sani ba ma a rayuwa ashe Allah zai haɗa mu da Shata. To sai ana nan ana nan ina shugabancin gidan rediyo, ina yi ina yi, sai muka je wata shekara sai ta zo mana da ɗan matsi haka. Kamar war haka ne lokacin hunturu. Kaka ta yi, an shiga rani ma an kauda amfanin gona. Sai muka je muka yi shawara, sai muka ce to ya kamata waɗanda suke a sashen talla da sashen shirye-shirye su zo mana da wani tsari ne yadda za a yi mu fita waje mu je, maimakon mu jira sai talla ta zo mana, to mu mu fita waje mu nemo. Suka zo da shawarwarinsu ɗaya, biyu, uku, huɗu, na jin biyar. A cikin shawarwarinsu sai suka ce ya kamata ga sallah ƙarama ta kusa, to mu shirya waɗansu wurare kamar guda uku ko huɗu ko biyar mu je a yi kalankuwa. Mu mu ɗauki nauyin shirya gurin kalankuwar da abin da ya kamata mu yi da wanda za su tsara wurin daidai gwargwado, su yi gadinmu da kayan aikinmu, su yi mana tsaron gate da sai da tikiti da waye da waye, don muka tsara komai. Da muka ce za mu fara da Zaria, daga nan za mu yi a Huntuwa, sannan za mu zo nan Kano mu yi. Idan muka ga abin da muka yi a waɗannan wuraren guda uku to sun haska mana, sai kuma mai tunanin Katsina da Sokoto, maiwa kuma sai Bauchi ko Maiduguri ko Haɗeja ko Gumel ko Kazaure. Amma dai mu fara da waɗannan uku, kuma a uku mu fara da Zaria. Muka je Zaria muka samu fili, muka sai kara, aka zo aka dangance gurin da komai da komai.
Muka zauna muka tsara mawaƙa da maroƙa da wanda suka dace in mun kirawo su za su jawo hankalin mutane ko sunayensu aka ji. Su zo a yi kiɗa, a yi rawa, a yi waƙa. Mu yagi abin da muka yaga su kuma mu yaga musu. Tun kan su zo ma mun gaya musu ga abin da za mu biya ku. Cikin abin da za mu biya su, Shata ya ninninka wasu wajen sau 10 saboda kimarsa. Kuma ni ne a gurin. Ai ba wani ba ne ni a gurina. Ƙauna ce Allah ya sa nake mashi. Ba dan yana ɗan uwana ko surukina ko garinmu ɗan a'a. Allah ya ci da shi, to a bashi abin da Allah ya ci da shi. Muka shirya musu hadda masaukai. Ni da kaina na ba da takarda na ce aje a kai mashi, muna gayyatar shi. Da na tashi zan ba da takardar sai na ba wani a cikin ma'aikatanmu, amma ba wani babban mukami ma gare ma, na ƙasa ne can. Na ce mashi Mustapha Umar Misau. Mustapha Umar Misau ɗin nan kawun wannan shugabanku ne ai, chairman ɗinku Ibrahim Makama. Eh, to kawun shi ne, wan uwar Ibrahim Makama ne. Amma baya cikin manyan ma'aikatanmu na Rediyo Najeriya Kaduna, amma yana da kima, yana da mutunci, yana da hankali. Kuma Ɗahir Modibbo ya ja shi a jika. Sai Allah ya haɗa jininsu da Shata. Sanda za a je a kai waccan takarda ta gayyata su Shata, shi muka ba. Ka ba shi kuɗin mota ya zo Huntuwa ya je aka kai wa Shata. Aka karanta mai kaza kaza, Halilu ne ai wurin nan, eh, ana ai namu ne. A gaya mai sai mun zo. Bayan kaman kwana 20 sai na ce kai, Shata bai da tabbas. Sai na tashi manaja, a whole manager, na bashi wata takardar, na bashi kuma da kunshin goro guda biyu, irin ƙaramin huhu wanda ake na yanzu, na bashi guda biyu. Na ce da Allah ya je Huntuwa ga mota da direba a kai shi, ya je ya samu Shata ya gaya mai tuni ne na aiko a yi game da gayyatar da muka yi masa. Shata sai ya kama faɗa, me Halilu yake nufi? Yanzu ya manta abin da ke tsakanina da shi, wannan maganar sai ya sake aiko min. Ai ba sai ya zo ba, sai kuma aiko, da Allah da ku je ku ce da shi nan ta kar kuma ya kuma tuntuɓa ta. An gama. Halilu fa. Kamar gaske. Ina da al'ada duk Juma'a zan baro Kaduna in zo gida in kwana 2 ko 3 in koma Kaduna. Ran nan zan taho Kaduna ran Juma'a sai na biyo ta Huntuwa. Sai na sake zuwa na samu Shata ni da shi. Sauran shi na ƙwar gida da mutane dan kam, yaran shi da baƙi da waye da waye. Na shiga, na zube takalma na mazubar takalman kowa. Na taka na shiga. Ina gani na ce, sai taso da kansa. Ya za ka yi min haka? Na ce kamar me? Ya ce dan me za ka zuba takalmin ka? Na ce ai nan na ga kowa ya zube, ranka ya daɗe. To ai kai ba kowa ba ne. Ya ɗauko min takalman ya zuba min ya ce sa takalman ka da su za ka yi ga ciki. Haba. Ya kama faɗa na ce to ya haƙuri. Ya tashi wani yana zaune kusa da shi haka akan wani benci ɗan ƙarami. Ya ce dala ba shi ba Halilu wurin nan ya zauna. Ya tashi ya bani wuri na zauna. Ya ce wannan ka san baka san ni da shi ba? Na ce a'a. Ya ce wallahi tun muna yara tare da shi muka tashi, wannan da na tasa na baka gurin shi ka zauna. Ya ce haka ake son rayuwar duniya dama, in kun taso da mutum a riƙe zumunci. To me yasa ka ce ya tashi ya bani guri? A wannan ai kaga abin nan a shekaru ya girma. Ya ce a'a, ai shi ma ya san gaba da gabanta. Ya ce to na gode. Na ce ga abin da ya kani. Ya ce wai yanzu ko kuka kake so in yi ne Halilu? Ka aiko ka sake aikowa kuma yau ka zo da kanka. Ka manta alkawari da amana da ke tsakaninmu? Na ce ita nake ƙara jaddadawa. Alkawarin da amana su ne nake ƙara jaddadawa. Ai kaman ɗan zo ne. Na gaya mai ranar, na gaya mai wurin, na faɗa mai lokacin. A ranar da aka yi niyyar ran da zai zo, wancan mutum wanda suke yin gaba da shi, Musa Ɗanbade, shi ma ran nan zai zo. Sai muka ce a'a, kada Musa Ɗanbade ya zo a wannan ranar don kada tsakanin shi da Shata ko tsakanin yaran shi da na Shata a ɓata, a ce mu muka haɗa. Shi ya bari sai washe gari. Amma in ya ga ba zai yi haƙura ba sai ya zo, to ya zo, amma ya zo a ɗan kallo, kuma kada ya zo da yaran shi. Wallahi aka je Zaria, muna ta ba da sanarwa rediyo, muna ta bayarwa yau Shata da shi za a fara yau kaza kaza. Hawa ina ba Shata. Sai bai zo ba. Jira muke, jira muke, zuwa can wajen 10 na dare sai samari matasa suka fara raka ihu.
Har gidan rediyon macuta, yayyayye, ku kawo ashana mu banka waɗannan nan mu ƙona gurin. Da zage-zage da miyagun abubuwa. To sai ma'aikatanmu da suka je sai suka yi masa wata siyasa, kuma siyasa ce amma ta yi ba ta ƙarya ba kuma irin ta yanzu da ake yi. Suka ce duk wanda ya sai tiket na shiga gurin nan ya zo, za mu yi mashi alama a jikin tiket ɗin nan, ya riƙe kayan shi, in Allah ya kai mu gobe ya zo da ita ya shiga. Abin da za a yi gobe, yau kun zo kuna gani ku ne shaida Shata bai zo ba. Da ƙyar muka samu muka wuce daga wurin mutane. Kowa ya tafi yana jin takaici, Shata bai je ba. To duk sauran wanda muka gayyata sun zo, su Musa ɗan Bade, su yaran Musa ɗan.